الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره المقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. يا همة الشيخ اهدر لنا بهذا المهدر والتأتي بنة تات لنا بالزفر. ورضي الله عن مولانا قطب المكتوم أحمد التجاني ورضي الله عن خليفته وارث سره مولانا أبي إسحاق ورضي الله عن شيخنا ومربينا مولانا أبو الأنوار صاحب الذكر والصلاة ورضي الله عن خليفته. A bayan haka yan uwa mahalarta wannan taro mai girma na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wadda muka zo wannan zawiya ta babanmu, ɗaya daga cikin manyan jagororinmu, Maulan Shehu Abu Abdulwahabu, muna fata Allah ƙara masa lafiya. Muka zo ba don kuma sai don gabatar da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manyanmu da ƙanananmu, mazanmu da matanmu, ina yi mana sallama irin ta addinin Musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode wa Allah, godiya ta hamdu da shukuru. Wannan godiya da muke wa Allah yau, mun gode wa Allah ne da Allah ya kama wannan babban zawiya, zawiyar Maulana Shehu Nuhu Abu Abdulwahabu, wanda ba don komi ba sai don mu sake gabatar da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wadda kamar yadda aka sani Maulan Shehu yana cikin mutanen da suke fara gabatar da maulidi a cikin jihar Gombe baki ɗaya, wadda tun 7 ga wata ake maulidi na wannan zawiya mai albarka. Yau kuma gashi mun kawo wani ziyara na ƙwarya-ƙwaryen maulidi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da muka shirya. Kuma wannan zawiya ce ta ilimi, kuma zawiya ce gidan zikiri. To don haka mu kuma a matsayinmu na ƙananan almajirai ba za mu iya zuwa su shehi suna nan a ce mu ce wani abu ba. Shi yasa yau maulidin ma ko mu rubu'i bai da shi, a ce mu ce wani abu ba a gaban shi suna nan ba zai yiwu ba, saboda ladabi da kuma rashin kaiwa a gabansu. Amma alhamdulillah, tunda zawiya ce ta zikiri, mu kuma zakirai ne, sai mu yi magana akan zikiri. Yau abin da zan yi mana magana kai a kai akan zikiri ne, kuma za mu yi takaitaccen jawabi saboda mu samu a yi sallama mu tafi wasu maulidan. Muna gode wa Allah. Lalle wannan lamari da ake ciki lamari ne mai girma, musamman ka tsinci kanka a wajen hidima ta Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan daidai lokaci da yawan matasa suna kan wasu uzurorin, wasu ana sha'anin duniya, wasu ana sha'anin neman kuɗi, wasu ana sha'ani dai wani ashama. Amma mu nan Ubangiji ya ga dama cikin ikonsa da falalarsa ya zaɓe mu, muka zo muka zauna a ɗakin da ɗakin Allah ne, ba don komi ba sai don mu yi Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kuma gidan babban waliyin Allah. Haka muna gode wa Allah. Abinda za mu ce yau magana ce za mu yi kaɗan akan girman zikiri ko muhimmancin zikiri. Kamar yadda aka sani dai, zikiri shine ƙarshen muƙami, shine mafi girman wilaya, shine babban aikin da kowane annabin Allah ma da ya zo a kansa yake. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam hadisin yana cewa abdalu ma qultu ana wan nabiyina min qabli la ilaha illallah. Mafificin abin da ni na faɗa da annabawan da suka gabata a bayana shine la ilaha illallah. Kuma Qur'ani Ubangiji da ya kawo wasu matakai da yawa da yawa da yawa, ya ce innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati. Ubangiji da ya je har wa zakirina Allah kasiran wa zakirati a'adda Allahu lahu maghfiratan wa ajran azima. Ubangiji da kansa ya gaya mana cewa zakirai dan su ne ma za a yi wannan step ɗin gabaki ɗaya da aka irga rahama, kuma a'adda Allahu lahu maghfiratan wa ajran azima. Ubangiji ya sakanta musu da cewa ya tanada musu gafara da kuma sakamako mai girma ma abota la ilaha illallah. Kuma a cikin ibada ita kaɗai ce Ubangiji ya ce ai da yawa, ya ayyuhal ladzina amanu zikrullaha zikran kasiran, ya ku wanda kuka imani ku ambaci Allah zikiri mai yawa. Ubangiji da kansa yana faɗa allazina amanu idza nudiya lis-salati min yawmi jum'ati fas'au ila zikrillahi wa zarul bay zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Aya tana cewa ya allazina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah.
Wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati ahadakum al-maut fa yaqulu rabbi lawla akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Wa lam yukir Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Kaji Ubangiji abin da yake faɗa. Kuma Ubangiji ce faskuruni azkurkum washkuruni wala takfur. Ku ambace ni, ni ma in ambace ku. Wannan ita kaɗai ce bautan da zaka yi in kai wa Ubangiji, Ubangiji shi ma zai maka. Kuma hadisul qudsi Ubangiji yana cewa man zakarani fi nafsi zakarahu fi nafsi. Duk wanda ya ambace ni a cikin zuciya zan ambace shi a jikin zuciya. Wa man zakarani fi mala'in zakaru fi mala'in khairu minhu. Duk wanda ya ambace ni a cikin mutane, yanzu a cikin nan kace la ilaha illallah, Ubangiji kuma shi ma a cikin mala'ikunsa da asan dai mala'ikunsa sun fika alkhairi, la yasuna Allah ma amarhum wa yaf'aluna ma yu'marun, shi ma Ubangiji zai ambace ka. Kuma zikiri shine aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An tambaye na Aisha, Allah ya kara mata yadda, menene aikin manzon Allah, da wani lokaci annabi yake zikiri? Tace kana Rasulullah yazkurullah fi kulli ahyani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zikiri a kowane irin hali yake, kowane irin yanayi manzo Allah yana zikiri. Haka zikiri shine mafi girman wulaya, shine mafi girman isa, shine mafi girman ƙasaita, shine abin da annabawan Allah ma suke tsaye a kai. Kuma ita ce ibadar da in ka ce la ilaha illallah to ka kore komai, ka tsaye da Allah. La ilaha illallah kore komai take. La ilaha tana nufin Allah, Allah take nufi. In ka ce la ilaha illallah to da Allah kace, nufin Allah kace. Kuma mafi girman abin da za a faɗa komin girman sa ƙasa da yake da la ilaha illallah. Shi yasa la ilaha illallah tana cikin, tana adadin la ilaha illallah ya fi a ce ta cika tsakanin sama da ƙasa. La ilaha illallah kalma ce, shine ma Aiki sallallahu yake cewa kalma ce take da sauƙin faɗa a baki, amma kalma ce da take da nauyi a mizani. Haka duk wanda ya dace la ilaha illallah ya yawa a mizaninsa to ya dace da alkhairi kenan. Kuma maulidin na manzon Allah ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi tsayuwa akan la ilaha illallah. Wa awwalu tauhidin wa awwalu qa'imin. Kullum in yana fa baitin nan shine wanda ya fara tsayuwa akan tauhidin Ubangiji kuma ya fara tsayuwa akai. Wa awwalu mazkurin wa awwalu zakirun, shine wanda ya fara ambatan Allah, shi Allah ya fara ambata. Kaga o azkuruni azkurkum din kenan, ku ambace ni ambace ku. To manzo Allah shine wanda ya fara ambatan Allah, shi Ubangiji madaukakin sarki ya fara ambata. Da haka la ilaha illallah wata ibada ce mai girma da tana tafiya ne akan wasu level da in ka ce la ilaha illallah to kaɗan ka shiga fadar Allah. Ita kuma fadar Allah ba a zuwa haira salatin manzon Allah. Bayan Allah ne muminai suka ce za su je gun Allah, sai mala'iku suka ce ko kuma ta ya za a yi kuje gun Allah, mu ma da muke tare da Allah ba mu isa gun Allah ba, to ta ya za a yi kuje gun Allah? Sai suka ce to bari ku gani. Sai suka zo su suka ɗauki istighfari suka fara. Sai suka ɗau istighfar wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ubangiji kuma ya ce inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirina. To dan haka mutum ne ya zo shi wannan da suka ce bayin Allah za su tafi gun Allah nan, sai suka zo su da safe suka yi wanka, suka yi wanka, suka yi wanka, suka yi wanka sau 100. Aga duk wanda ya wanka sau 100 dai ai duk dattin jikinsa ya fita ko? Ka yi wanka sau 100, ka sake, ka sake, ka sake, dattin jikinka ai ya fita. Ka zo kuma ka ɗebi kaya, ka ɗebi kaya, ka sa kaya guda 100, ka sa kaya guda 100. Kaga in kyau yana kaiwa ai kyau ya kai ko? Kaga an ce a aljanna ana sa riga da wando 70,000 70,000 ko? Eh, ba irin kamar namun nan ne alabtu alabtu ba, saboda yanayi kamar yanayin sanyi. A'a, wannan yanayi ne na ƙasaita ne shi. Haka wanda ya wanke din ne ya shiga kogi yayi wanka sau 100, mutum ya shiga kogin istighfari yayi wanka sau 100 bai da zunubi. Shi kuma Allah inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin, kaga Allah zai so shi. Abinda Allah zai fara masa da ya zo yayi wankan nan sai ya ce to bari ya je ya gaida manzon Allah. Sai ya zo ya salatin annabi, yayi salati, yayi salati, yayi salati, yayi wa manzon Allah, ya gaishe da mutum sau, ya gaishe da manzon Allah sau 100. Ko kai ne mutum ya zo ya gaishe ka, ya sake gaishe ka, ya sake gaishe ka, ya gaishe ka sau 100, za ka gane shi ai ko?
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam aka zo aka mai gaisuwa sau 100. Da haka wannan gaisuwan da aka yi manzo Allah da ya ji daɗi sai ya tura su fadar Allah. Kawai a gansu a fadar Allah sai aka fara suna ambatan Allah, aka yi ta la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Shikenan an yi so gaban Allah ko duk wanda ya zo ya fara la ilaha illallah yana gaban Allah. Da haka in ka je fadar Allah sai ka samu salatin manzon Allah yake yi. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya allazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. In ka je fadar Allah sai ka ga ba aikin da ake a nan sai salati ga annabi. In ka zo fadar annabi kuma sai ka ga ba aiki da ake a nan sai la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ubangiji bai da aiki sai salati ga annabi. Shi ko ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai da aiki sai zikiri ga ubangijinsa. Haka Ubangiji shi yafi kowa sanin waye manzon Allah, ma'aiki shi yafi kowa sanin waye Ubangiji rabbul izzati. Don haka wannan abin da ake kai na la ilaha illallah lamari ne mai girma, abu ne da shine ƙarshen wilaya. La ilaha illallah huwal ghayatul wilayati. La ilaha shine ƙarshen ƙarshen wilaya kenan. Eh, shine mabayyanan wilaya. Duk waliyan nan da kaji ana faɗa abin da suka riƙe la ilaha illallah ne. Duk annabawa da abin da ake so a tsayar la ilaha illallah ne. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shekara 13 bayan an aiko shi a annabta, abin kawai da ake so a tsayar shine la ilaha illallah. Sallah da komai an tsaye da shi ne a shekara 10, amma la ilaha illallah shi kadai an tsaye da shi a shekara 13. Amma sallah, azumi, zakka, hajji, wannan duk sai ba dukkan su guda hudun nan a shekara 10 su kadai aka tsaye da su. Amma la ilaha ita kadai sai da aka yi shekara 13, kaga shekara 23 aka yi dama da kira. Don haka ko ba komi la ilaha illallah abu ne da masoyinmu wadda muka fi so akan rayuwarmu, wadda muka fi son sa akan iyayenmu yake tsaye a kai. Don haka kar mu yi wasa da la ilaha illallah, mu yawanta la ilaha illallah, mu kuma damu da salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda abin da yake ɗauke ƙarfin la ilaha illallah kenan. Ita la ilaha ismul jalala ce, amma abin da yake sama mata liɗifi shine salati ga manzon Allah. La ilaha illallah muka kaɗa ta da salati ga annabi. Shi yasa mu mun gode wa Allah da ya sa mu a wannan ɗariƙa ta tuba. Ɗariƙa ce da kullum ba aiki a cikinta sai istighfari, sai salatin annabi, sai la ilaha illallah. Ɗariƙa ce da shi gaya mana famalur da illa zikir sheki au zikir gairihi, ba zikirin wani ba, ambatan wani shehi ne waye waye ɗariƙa ba, ambatan Allah da manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam su ne ɗariƙar mu. Kuma ɗariƙar mu istighfari ne kawai da salatin annabi sallallahu alaihi wasallam da hailala. Wannan su ne ɗariƙa, su ne aka fi ɗariƙa madal fadli war ridwani usisa bis sunnati wal furqan. Ɗariƙa an gina ta ne da hasashenta akan sannan annabi da alƙur'ani. Don haka wannan zawiya ta mu ta gidan zikiri, muna fata shi Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya. Dan sa man Nasiru Allah ya ƙarfafe shi. A gurguje za mu dace da abin da Maulana Shehu Ibrahim ya faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin Faidul Ahmadi wanda aka yi shi fi Maulidi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhu annahu kana fi dalal haml aminati bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam أن كل دابة لقريش نطقت تلك الليلة فقالت همل برسول الله صلى الله عليه وسلم ورب الكعبة وهو إمام الدنيا وسراج أهلها ولم يبق سريع من ملوك الدنيا إلا أصبح منقوصا وفرشه المشرق إلى المغرب وكذا وبشر بعضهم بعضا وكذلك البهار وأن يبشر بعضهم بعضا وله في كل شهر من شرور حملها نداء في الأرض ونداء في السماء أن أبشروا فقد آن أن يزرع بالقاسم ميمونا مباركا صلى الله عليه وسلم. وعن بعض العلماء an karɓo daga shashin malamai, wannan na Amina ne take magana cewa lokacin da ta ciki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da yake daga cikin ɗaukan dalilan cikin annabi ta gane, ta ga dabbobin Ƙuraishawa suna yawo suna cewa an yi ciki da manzan Allah, humila bi rasulillahi wa rabbul ka'abati, an yi ciki da manzan Allah, mun rantse da ubangijin Kaba, wa huwa na'am wa huwa Imamu duniya, shine kuma shugaban duniya, wa siraju ahliha. Dabbobi ba sun san manzan Allah. Jamadatu hazal kauni tadari Muhammadin, sandararrun abubuwa ma sun san waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga dama halitta ba wanda bata san Allah ba. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, duk abin da ke son mai da kasai kowanne yana tasbihi ga Allah.
Duk abin da kuma ya san Allah ya san manzon Allah. Don haka shi yasa kaga dabbobi da aka yi ciki da annabi su suka fara bishara, suna bishara. Nana Amina ta karɓo cewa an ba da labari daga Nana Amina, an ba da ulama daga shashin malamai a gabar da Nana Amina ta ba da labari lamma hamaltu bihi sallallahu alaihi wasallam, yayin da ta ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi Rajabin. An yi ciki da annabi sallallahu alaihi wasallam ne a watan Rajab, an haife shi a watan Rabiul Awwal. Kaga Rajab, Sha'ban, Ramadan, na'am, Shawwal, Zulqa'ida, Zulhajji, Al-Muharram, Safar, Rabiul Awwal. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cikinsa ya cika cuf cuf wata 9 kenan. Cikin ma'aiki da ya cika wata 9 cuf cuf tukunna aka haife shi sallallahu alaihi wasallam. Na Amina ta ce tan ba ta labari cewa lamma hamaltu bihi sallallahu alaihi wasallam fi Rajab, yayin da na ciki da manzo Allah a watan Rajab ne, ra'ad rajulan malihal wajhi tayyibar rahiwa wa yaqulu marhaban bika ya Muhammad. Tana zaune sai ta ga wani mutum mai daddaɗan kamshi mai kyakkyawan fiska yana zuwa, sai ya ce mata maraba da kai ya annabi Muhammadu. Ta ce masa qultu lahu man anta, wane ne kai? Qala ana Adamu Abul Bashar. Sai ya ce a shi din ai annabi Adamu ne baban mutane. Qultu lahu ma turidu ya Adamu, to me kake nufi? Qala abshiru abshir ya Amina, tiki farin ciki, ina miki bishara ya kena na Amina, faqad hamalti bi sayyidil bashari, haƙiƙa ki tabbata kin cewa kin yi ciki da shugaban mutane, wa fakar Rabi'ata wal Mudar, kuma alfaharin kabilar Rabi'a wal Mudar sallallahu alaihi wasallam. Walamma kana sharu sani da kala alaihi rajulan wa huwa yaqulu assalamu alayka ya rasulullah. Qultu lahu man anta? Qala ana Shisun. Qultu lahu ma turidu? Qala abshir ya Aminatu faqad amalti bi sahibit tawil wal hadisi. Wannan annabi Shisu ne ya zo wa na Amina bishara cewa ta waye kai? Ce Shisu ne. Me kake nufi? Ya ce ina miki bishara ya Amina, ki sani cewa kin yi ciki da ma'abokin tawili, ma'abocin fasara kenan, wal hadisi da hadisai sallallahu alaihi wasallam. Walamma kana sharu salisu da kala alaihi rajulan wa huwa yaqulu assalamu alayka ya nabiyallah. Qultu lahu man anta? Qala ana Idrisun. Qultu lahu ma turidu? Qala abshir ya Aminatu faqad hamaltu bi nabiyil ra'isi. Annabi shi Idris kenan ya zo shi a wata na uku, ya ce ya zo shi yana sallama ga annabi sallallahu alaihi wasallam, assalamu alayka ya nabi Allah. Ta ce waye ne? Ya ce annabi shi. Ta ce me ka zo yi, me kake nufi da abin da zuwanka? Ya ce ina miki bishara ne, ki farin ciki ya Aminatu, kin yi ciki da annabi ar-ra'is, annabi mai girma, ar-ra'isi kenan, maɗaukaki, sarki kenan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Walamma kana shahrur rabi da kala alai rajulan wa huwa yaqulu assalamu alayka ya habiballah. Yayin da wata na huɗu ya cika, wani mutum ya zo ya ce abinci a tabbata a gare ka ya masoyin Allah. Qultu lahu man anta? Qala, ya ce ana Nuhun. Qultu lahu ma turidu? Qala abshir ya Aminatu faqad hamaltu bi sahibin nasr wal futuhi. Annabi Nuhu ne ya zo shi ya ce ki farin ciki ne ya ki Amina, kin yi ciki da annabi mai nasara kuma mai buɗe-buɗe, alfatihi lima ugulika, mai buɗe abin da aka rufe. Muhammadu miftahul futuhati sayyidi wa katimi silkin rusuli katman muqaddama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine miftahul futuhati, abubuwan da aka rarrafe manzon Allah ne ya buɗe su. Abubuwan da suka zama taskar Allah ne, manzon Allah ne ya buɗe su. Abubuwan da ya zama rufaffun abu ne ga mutane, manzon Allah ne ya buɗe su. Duk abin da ya zama an rufe shi ko menene, mabuɗin abin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ko me kake nema a wajen Allah, in ka nema da annabi sai ka samu cikin sauƙi. Annabi Nuhu sai ya ce sahibun nasari, ma'abocin nasara. Kaga annabi Nuhu yayi kira, Nuhu yayi kira shekaru da dama, al'umma sun ƙi su ba da himma, an jajjefe shi a duk jikinsa, ya roƙo Rabbi ya hallaka su, hada ɗa na cikinsa ruwan ya karsu. Kaga annabi Nuhu sai da shekara 950 yana wa'azi. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duka abin da aka yi, duka abin da aka yi shekara 23 ne. Shekara 13 ne aka yi tauhidi, ba a ce kowa yi sallah ba a shekara 13 nan. A shekara 10 ne aka yi duk abin da shi annabi Nuhun nan bai yi ba a shekara 950 ɗinsa, manzo Allah ya gama shi a shekara 10 ko a shekara 23. Shi sa annabi Nuhu ya ce mai sahibun nasari wal futuhi, ma'abocin nasara kuma ma'abocin buɗe-buɗe sallallahu alaihi wasallam. Walamma khana sharul khamisu da kala alaihi rajulan wa huwa yaqulu assalamu alayka ya sabwatallah. Wani annabi ya zo ya ce assalamu alayka ya safwatallah, amince tabbata a gare ka ya tsarkakakken Allah. Qultu lahu, sai ta ce da shi man anta, wane ne kai? Ya ce ana Hudun, ni ne annabi Hudu. Qala Ana Hudu qultu lahu ma turidu qala abshir ya Aminati faqad hamalti, haƙiƙa kin yi ciki na Amina bi sahibi shafa'atul uzma fil yawmin man'udi. Wannan annabi Hudu ya zo ya gaya mata, Nana Amina, kin yi farin ciki, ki sani cewa kin yi ciki da annabi mai ceto mai girma a ranar da kowa yake bukatan a cece shi, a ranar da Allah zai shiga cikin wani hali, halittu suna bukatan a cece su, ba wanda ya isa ya mu'amala da Allah sai Muhammadu Rasulullahi. Ma'aiki kaɗai shi ya sai je gun Allah ranar. Annabi Adamu duk isarsa da girmansa da mukamansa da buwayarsa ranar bai isa ya tunkari Allah ba. Annabi Nuhu duk isarsa da mukamansa da shine farkon manzo a bayan ƙasa bai isa ya tunkari Allah ba. Annabi Ibrahim shine Khalilullahi, annabi mai mukami na biyu a cikin annabawa, bai isa ya tunkari Allah ba. Annabi Musa shine kalamullahi wanda yake zance da Allah, amma a ranar bai isa ya tunkari Allah ba. Annabi Isa gaba ɗayansa ruhullahi ne, amma ruhullahi a ranar bai isa ya tunkari zatin Allah ba. Wanda ya isa ya tunkari zati habiballahi ne. Shine in aka je zai ce wa qad kafa kullaha aba'aha wa kallaha bi qawlihi, zai ce ana laha, ana laha, ana laha. In an je ga annabi sallallahu alaihi wasallam shine zai ce ni ke da ita, ni ke da ita, ni ke da ceto sallallahu alaihi wasallam. Shine sahibu shafa'atul uzma fil yawmil maw'ud, shine zai ceto masu ceto, shi wanda za su yi ceto a lahira ma annabi ne zai cece su sallallahu alaihi wasallam. Walama kana sharul hadisi da kala alai rajulan wa huwa yaqulu assalamu alayka ya rahmatallah. Qultu lahu man anta? Qala ana Ibrahim al-Khalil. Qultu lahu ma turid? Qala abshir ya Aminatu faqad hamalti bi nabiyil jalil. Wannan annabi Ibrahim ya zo ya ce mata, Nana Amina, ki farin ciki, kin yi ciki da wadda shine rahamar Allah. Assalamu alayka ya rahmatallahi, amince tabbata a gare ka ya rahamar Allah. Aga Ubangiji, ai annabi Muhammad shine rahamar gaba ɗaya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Eh, da falalar Allah da rahamar Allah waye ne duka? Shine fadlullahi, shine rahmatullahi, annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ake farin ciki. Kaga farin ciki da annabi abu ne mai girma da Ubangiji yake nuni da shi. Haka wannan annabi shine annabi Ibrahim ya zo ya ce mata ki farin ciki ya Aminatu, kin yi ciki da annabi aljalili, aljalil sallallahu alaihi wasallam. Wala ma kana sharu sahibi da kala alaihi rajulan wa yaqulu assalamu alayka ya man iktarahu Allah. Qultu lahu man anta? Qala ana Isma'il az-Zabi. Qultu lahu ma turidu? Qala abshir ya Aminatu faqad hamaltu bi nabiyil rajim al-mali. ولما كان شهر الثامن دخل علي رجلا وهو يقول السلام عليك يا كيرة الله. قلت له من أنت؟ قال أنا موسى ابن عمران. قلت له ما تريد؟ قال أبشر يا أمينة فقد عملت بمن ينزل عليها القرآن. ولما كان شهر التاسع دخل علي رجلا وهو يقول السلام عليك يا خاتم رسول الله دنا القرب منك يا رسول الله. قلت له من أنت؟ قال أنا عيسى ابن مريم. قلت له ما تريد؟ قال أبشر يا أمينة فقد حملت بنبي المكرم ورسول المعزم صلى الله عليه وسلم. Wannan annabi Isma'ila ne ya zo, dan annabi Ibrahim, annabin da ya mai biyayya kenan. Annabi Isma'il kaga ya mahaifinsa biyayya, wanda annabi Ibrahim ya yi mafarki cewa ya yanka annabi Isma'ila, sai ya gaya masa, ai na yi mafarki ina yanka ka. Sai ce ai ya ma yawa ba wannan umarnin Allah ne, ba mafarki ba ne, ka ɗauko wuƙa ka ɗaure ni saboda kar warin kuncewa ka ji tausayina, ka ɗaure idona. Ya yi masa siffa da na biyayya har ya ba da dama ma'aikin ya yanka shi, ma'aiki annabi Ibrahim kenan. Har ta kai da an malamai sun ce annabi Ibrahim ya yayyanka bata yanku ba, Ubangiji ya kawo agaji ya turo abin yanka rago kenan daga aljanna ya zo ya fanshi annabi Ismail. To shine ya ce ana Ismail zabi, ni ne annabi Ismail da na aka kuɓutar daga yanka. Shi ne annabin da ya kuɓuta daga yanka kenan. Shi ma yana daga cikin kakannin annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan annabi ya zo ya ga na Amina sallallahu alaihi radiyallahu anha, ki farin ciki Amina, cikin samu ciki da annabi aljalili. Annabi Musa ya zo shi ma a wata na gaba ya ce amince tabbata a gare ka ya wanda Allah ya tattare shi, ya wanda Allah ya tattace shi, wanda Allah ya zaɓe shi. Ba istu min kai da qunur bani adama karnan fa karnan, karnan ba da karnan, ni wanda Ubangiji ya tace a cikin bani adama ya zaɓe ni karni bayan karni bayan karni. Ma'addabani rabbi wa hasan talili, ma'aike ce Allah ne ya ladabtar da ni kuma shi kyautata min ladabtarwa.
Da haka Annabi Musa ya zo ya ba da labari ce ma ke mana na Amina kin yi ciki da man yunazzila alaiha alqur'ana, wadda za a saukarwa alqur'ani. Annabi Isa da ya zo shi kuma ya ce dana alqurba minka ya rasulullahi, haƙiƙa kusanci ya kusanta ka zo gare mu ya rasulullahi, ya kusanta ka zo ya manzo Allah. Waye kai? Ya ce Isa ne dan Maryamu. Me kake nufi? Na zo miki bishara ne ya Amina, haƙiƙa kin yi ciki da nabiyul mukarrami, annabi abin girmamawa, wa rasulul mu'azzami, kuma manzo mai girma abin girmamawa, sallallahu alaihi wasallam. Kaga shine aya take cewa lituminu billahi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihu bukratan wa asila. In ka imani da Allah da annabi sai ka ji kai tauƙirin annabi, ka girmama manzon Allah, ka rinka kuma ambato tasbihi bukulatan wa asila safiyanka da marece. Annabi Muhammadu shine annabi mai girma abin girmama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima uliqa wal Hatim lima sabaqa nasrul lahi ila wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi qadri miqdar al-azim. Shehu ya ce wa Bashir nabi bima katabna wa ma talawna wa abna bi zalika al-bisharat. Allah kai wa annabi bishara da abin da muka faɗa da abin da muka rubuta da wannan bisharorin, albarkacin su mu kuma ka biya mana bukatun mu fi kulli darfatin, a cikin dukkan kyaftawan ido, fi kulli zatin, da duk motsawa. Ya man amruhu bainal khafi wan nun, ya wanda al'amarin sa ke tsakanin kafin da nunun, ya man yaqulu li shay'in kun fayakun, ya wanda yake cewa abu kasance sai abin ya kasance. Waruya an Abi Ishaqa, an karbo daga dan Ishaq, Allah kara masa yadda, an Amina radiyallahu anha, daga Nana Amina Allah kara mata yadda, ta ce ma shaqirtu bi anni hamaltu bihi hi sallallahu alaihi wasallam wala wahadan wala wahaman wala thiqilan wala kama tajin nisa illa anni ankartu haidi wa atani atin bainan na'imati wal yaqzan faqala har shaqirtu bi annaki hamaltu bi sayyidil anami hatta bi annabi sayyidil anami hatta badat wilayati فقالت أعيذ بالواحد من شر كل حاسد ثم سميه محمد. وروي أن الله تبارك وتعالى أذن الجميع نساء الدنيا تلك أجمل نساء الدنيا ألا يعمل إلا ذكورا karamatan lahu sallallahu alaihi wasallam. An karbo daga shashin malamai cewa an karbo daga dan Isyaqa, Nana Amina ta ce layin da ta ciki da annabi ta gane tana da ciki da annabi ba, ba wani nauyi ko wani alaman da yasa ta gane tana da ciki annabi ko kuma wani abu, saboda ita haske ta ɗauka. Su kuma duk mata suna ɗaukan maniyi ne ya zama jini, ya zama tsoka a haife shi. Ma'aiki kuma haske ne, nuruhu awwalul wujudi wujudan fa wa aslil bihil unsuri wal anjari. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam haske ne daga Allah, dan haka haske kuma baya da matara, ko an tare haske sai ya yanzu dai ga haske a tattare a roban nan, amma shi haskaka nan wajen baki ɗaya. To ma'aiki haske ne, shi yasa ba za a ji nauyin shi ba. Ana Amina ta ɗauko wannan abu, kuma an yi wani mai zuwa ya zo mata ya ce shin kin san cewa kin yi ciki da sayyidul anami kuwa? Har shi kirtu bi annaki almatal sayyidul anami, kin san cewa kin yi ciki da shugaban mutane ga baki ɗaya? Kuma sai ya ɓace mata, bata ƙara gani ba, sai da kwaihuwanta ya kusanto ya zo ya gaya mata ki ce uizuhu bil wahidi, kina nema masa tsari daga Ubangiji guda ɗaya, min sharrihul hasidin sun masami Muhammadin, in kin haife shi ki sa masa suna Muhammadu. An karɓo cewa daga Ubangiji Madaukakin Sarki ya izini ga dukkan matan duniya kar wata mata ta yadda ta haifi ya mace a shekarar da za a haifi manzon Allah. Haka Allah ya dan girmamawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A gurguje za mu zo kawai inda aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nana Amina ta ce ran da za ta haifi manzon Allah ta kasance ita kaɗai ne ɗaki, kuma ba wani gida a Makka da haske bai shiga ba. Sai ta ga wasu mazaje suka kawo mata wani abin sha, sai ta ga wani tsuntsu ya zo kad masa afuwa da ya shafi kirjinta. Sai ta ga wasu mata kartsakanan duwalin kanakali duwalin fi ruwayatin min ala alintun wa fi ruwayatin nanu Asiyatu imratu Fir'aun wa Maryam bintu Imrana wa haula'i hurul in. Nana Amina ta ce wannan ku su waye ne? Ta ga wasu mata da bata sani ba, ta ce waye ku? Ɗaya ta ce Asiya ce matar Fir'auna, ɗayar kuma Maryamu ce ‘yar Annabi Imrana, mamar Annabi Isa kenan, sauran kuma hurul ini ne. Sai aka na Amina ce sai daga an saki wani kyalle daga sama. Ana Amina sai ta rinka jin ana kira daga ƙasa daga sama cewa ai za ku santa za a haifi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ana Amina sai ta ga wasu tunka don tsuntsun tun faro ɗakin ta, zumburutun bakin su na zurmuzu ne, fuka-fukin su na yakutu ne. Na Amina sai ta ga wasu.